Ali Jita zai tallafa wa Sanin Fulamba Mai Kafiya domin ya zama shahararren mawaƙi a duniya. Kafin mu je ga wannan shirin namu, idan yau ne farkon kasancewa da kai, sai ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu. Ali Jita zai tallafa wa Sanin Fulamba Mai Kafiya domin ya zama fitaccen mawaƙi a duniya. Fitaccen mawaƙi Ali Jita ya ɗauki nauyin waƙar sabon mawaƙi Sanin Fulamba Mai Kafiya domin ya zama fitaccen mawaƙi. A kwanakin baya ne dai aka ga yadda waƙar fasihin mawaƙi ta shafin TikTok, inda bidiyon waƙar ya shahara kuma ya ja hankali duba da yadda waƙar ta yi bayanin abin da ke faruwa a Najeriya. Sanin Fulamba dai ya yi waƙar ne kan halin da talakawan Najeriya ke ciki. Kamar yadda wani abokinsa ya bayyana, suna zaune ne kurum mawaƙin ya fara yin ta kamar da wasa. A cewarsa, sabon mawaƙin yana iya raira waƙoƙi masu yawa a lokaci guda ba tare da ya rubuta ba kuma tare da kafiyarsu. Sakamakon yadda bidiyon da ya ja hankali, fitaccen mawaƙi Ali Jita ya nemi sanin inda Sanin yake tare da cewa a kawo shi studio don ya rera waƙar. A jiya ne dai aka kai mawaƙin har ya fara rera waƙa a studio na Ali Jita, wanda ake da yaƙinin waƙar za ta yi shura duba da yadda ta yi ma'ana. Kamar yadda Ali Jita ya bayyana a shafinsa na TikTok, ya ce a yau ne na karɓi baƙuncin Sanin Fulamba a ofis ɗina, inda a take aka yi masa kiɗa tare da fara yin ta nan take. To, wani irin fata za ku yi masa? Za ku iya ajiye mana ra'ayoyinku a akwatin comment. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma bidiyon da muka kawo maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Muna godiya da kasancewa tare da mu.